Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa maulana. To jama'a, assalamu alaikum. A da dai ban so in fito in ce komi ba, amma ya zama dole mu 'yan Najeriya mu hito mu yi magana, saboda da mu da 'yan Najeriya, da mu da Nijar da Najeriya, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma a haƙiƙanin gaskiya, 'yan Nijar, ya kamata a ce kun fahimci wani abu. Wayannan manyan namu da suke ƙoƙarin cewa za su yaƙe ku, za su yaƙe ku, kada ku mance mu talakawa ne 'yan uwanku. Ba mu da wata hanya ko wani dalili wanda za mu ce ba za mu hana su magana ba. Idan sun yi magana da miyan bakinsu kuma da zukatansu, mu kuma za mu zo mu yi magana da iliminmu, mu ga me ya dace mu yi, saboda ita gwamnati da kuke gani ba wasa ce ba. Idan gwamnati ce za ta yaƙe ka, ko da kai talakanta ne, to ba yadda ka iya da ita, sai dai ku zauna ku yi nazari, ku yi shawara, ku ga me ya dace a kai. Asali wannan abubuwan ya kawo wasu 'yan Nijar waɗanda su ma waɗanda ba san abin da suke yi ba sun hau social media suna ta zagin mutanen Najeriya da Najeriya da sauransu. Asali ma kaga mu da bakin boda tare da ku nan, da manyan ku na Nijar da manyan mu na Najeriya, duka ba su da wani abun nan akan mu. Mu ya kamata a ce mun haɗa kanmu, mu san darajar kanmu, san mutuncin kanmu. Ba wai wa'annan manyan ba, saboda su wa'annan manyan da kuke gani sun ci sun ƙoshi, ba ruwansu da talaka, ba talaka a gaba gare su ba. Duk abin da kaga suna yi, suna yi ne akan kansu da iyalansu da 'yan uwansu da Nijar ɗin da Najeriya. To ya kamata mu da talakawa, mu a uwa ɗaya uba ɗaya, sai mu tsaya mu ga me ya dace a kai. Wani cin mutunci tsakanin Nijar da Najeriya babu shi. Asali ma mu da ke bakin boda akwai auratayya tsakaninmu da mu da ku da sauran ababe. Sannan abubuwa na rayuka inda suke shigo mana da wanda suke shiga muku, mu ne ke using da su, mu talakawa, ba wai wa'annan shugabannin ba. Amma daga ciki ina jin maganganu a social media na mutanen Nijar da dama waɗanda yake wannan abun ba shi ne zai sa a samu gyara ba. Saboda idan aka ce za a yi gyara, to dole sai an zauna an ga me ya dace a yi. Mu mutanen Najeriya ba za mu iya hana wa'annan shugabannin su faɗi abin da suka ce suka faɗa a ƙasashen Nijar ba. Saboda mu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya tsakaninmu da mu da ku. Asali ma kwanaki akwai wata mutum, wata 'yar ƙasar ku da ke nan Najeriya, wata mawaƙiya da ake kira Fati Nijar. Na ji ta yi maganganu a kan wa'annan abubuwan, kuma duk wanda ya sani ya san juyin mulki ba abu ne mai ma'ana ba. Amma tun da hakan ya riga ya faru, to sai a bar ma Allah. Dama Allah shi ke ba da mulki kuma shi ke anshe mulki. A wannan matar sai na ji a wani mutane 'yan uwanta na Nijar sannan suna ta zaginta, suna faɗin wai ta dawo Najeriya ta zauna tana ta dariyar Nijar. Ba yadda za a yi ɗan ƙasa ya yi dariyar ƙasa ta yi. Duk lalacewan ƙasa ta ko, saboda nan ne gida ne, nan ne yake da 'yan uwa, nan ne yake da wani muhalli. Ko ya koma wani gida wata ƙasa ya yi sheƙa, aikin banza ne. Tuwo dai ba za a canza mai suna ne ba. To don haka waɗannan abubuwan da kuke gani kurakurai ne. Mun san kuna cikin wani zahi, saboda me ya cikin zahi? Shi haraka dai na mulki da aka juyin mulki, dole waɗanda suke ba sa son waɗannan jam'iyya ɗin na Muhammadu Bazoum dole sai murna akan cewa an yi juyin mulki. Amma har gobe duk wanda ke cikin jam'iyya ta Bazoum ba zai ji daɗin wannan abin da aka yi ba. Dole ya Allah wadai da shi. Mu ma a nan Najeriya yanzu a wasu mu suna magana akan cewa wannan Tinubun kamar ai mai juyin mulki. To juyin mulki da ke gani, duk da mulkin farar hula yake, ya yi mulkin soja. Saboda soja dai ba wajen wanda zaka je ka nemi alfarma. Soja bai san komai ba in ba yaƙi ba. Duk yadda kuke ganin mulkin farar hula ya zama muku wani kace na ce, to yana da bambanci da mulkin soja. Saboda wayannan abubuwan da kuke gani sun faru gare ku, ko da Najeriya bata kaɗa bakinta ba, kuma Najeriya dole ta yi ruwa ta yi tsaki akan wannan abu, saboda ya anka ce kai ne shugaba ga abu na ECOWAS, to dole ne ko da baka aikata komi ka tashi kai gaba gaba, saboda waɗannan ƙasashen da kake wakilta ka suka cewa abu ya taso kuma ka yi shu, saboda gobe su ma idan wani abu ya ci su irin haka Za su ce to wannan da aka ba shugabancin kan shi ɗaya ya sani, ba zai yi wani abun nan ba saboda abun ba akan shi ya faru ba. To dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, ya kamata mu zama uwa ɗaya, mu zama uba ɗaya da mu da ku mutanen Nijar, muna son ku. Salamu alaikum.